Shahararre fitacce wani aka fi sani da Nura M Inuwa, tabbas kan shi ya cancanci a yaba masa kuma a jinjina masa, musamman a wannan shekara ta 2022. Za ga mawaƙin ya fitar da waƙoƙi iri daban-daban masu matuƙar daɗi, masu ratsa zuciya, kuma waƙoƙin da ya fitar waƙoƙi ne masu matuƙar daɗi wanda tambayi idan ka saurare su zaka ji daɗin su kuma zaka yi ba da su. Kai kanka idan wannan shine farkon ziyarar da ka channel ɗin, ina fata da karan namun kalma guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribing da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin hakan ne zai tabbatar da cewa kana bibiyar ita kuma kana bibiyar dukkan wasu fitattun aika namu. Haka zalika idan aka kasance ba kuwa channel, tabbas zan so ka danna mun kalmar nan ta alamar liking da alamar sharing, domin hakan ne zai ƙara tabbatar da channel kana bibiyar ita kuma kana bibiyar dukkan wasu fitattun aika mai suna Ɗan Fako Studio. Wannan fitaccen mawaƙi dai tabbas ina taka rawar gani, shi sa muka yi muku bidiyo kai tsaye domin mu ƙara tabbatar muku da cewa wannan fitaccen mawaƙi ya cancanci a yaba masa, a jinjina masa, kuma a bashi dukkan wani award da ake ba kowanne fitaccen mawaƙi wanda yake taka rawar gani a faɗin Najeriya. Kai kanka za ka yi mana sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na domin haka ne zai tabbatar da channel kana bibiyar ita kuma kana bibiyar da dukkan wasu fitattun aika wanda take kawo muku. Kai dai fatan da muke shine da kamar sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na domin ka tabbatar da channel kana bibiyar ita kuma kana bibiyar da dukkan wasu fitattun aika namu. Muna ƙara muku godiya musamman wajen yi mana sharing da commenting da kuke a kowane lokaci, hakan yana matuƙar ƙara ba mu ƙarfin gwiwa kuma muna matuƙar jin daɗi da hakan. Kai dai bayan da muke shine da ka danna mana kalmar nan ta alamar liking da alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiye da mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa, ta da haka ne zai tabbatar da cewa kana bibiye da wannan channel ɗin tamu. Da waƙoƙi iri daban-daban masu matuƙar daɗi, masu ratsa zuciya, kuma waƙoƙin da ya fitar waƙoƙi ne masu matuƙar daɗi wanda tambayi idan ka saurare su zaka ji daɗin su kuma zaka yi ba da su. Kai kanka idan wannan shine farkon ziyarar da ka channel ɗin, ina fata da karan namun kalma guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribing da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin hakan ne zai tabbatar da cewa kana bibiye da ita kuma kana bibiye da dukkan wasu fitattun aika namu. Haka zalika idan aka kasance ba kuwa channel, tabbas zan so ka danna mun kalmar nan ta alamar liking da alamar sharing, domin hakan ne zai ƙara tabbatar da channel kana bibiye da ita kuma kana bibiye da dukkan wasu fitattun aika mai suna Ɗan Fako Studio. Wannan fitaccen mawaƙi dai tabbas ina taka rawar gani, shi sa muka yi muku bidiyo kai tsaye domin mu ƙara tabbatar muku da cewa wannan fitaccen mawaƙi ya cancanci a yaba masa, a jinjina masa, kuma a bashi dukkan wani award da ake ba kowanne fitaccen mawaƙi wanda yake taka rawar gani a faɗin Najeriya. Kai kanka za ka yi mana sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na domin haka ne zai tabbatar da channel kana bibiye da ita kuma kana bibiye da dukkan wasu fitattun aika wanda take kawo muku. Kai dai fatan da muke shine da kamar sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na domin ka tabbatar da channel kana bibiye da ita kuma kana bibiye da dukkan wasu fitattun aika namu. Muna ƙara muku godiya musamman wajen yi mana sharing da commenting da kuke a kowane lokaci, hakan yana matuƙar ƙara ba mu ƙarfin gwiwa kuma muna matuƙar jin daɗi da hakan. Kai dai bayan da muke shine da ka danna mana kalmar nan ta alamar liking da alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiye da mu kuma kana.